العظيم.
الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a 19 ga watan Ramadan, hijira shekara ta 1445, wanda ya daidai da 29 ga watan March shekara ta 2024 miladiya. Za mu ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma, tafsirin Alkur'ani. Za mu tashi faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Ma'ida: ya ayyuhal ladina amanu la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب، فمن اعتدي بعد ذلك فله عذاب أليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب ومن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, lallai Allah subhanahu wa ta'ala zai jarabce ku da wani abu daga ababen farauta, wanda suna nan inda za ku sa hannu za ku iya kwasansu ko kama su, ko da kun sa kibiyanku za ku harbe su cikin sauƙi, watan suna kusa-kusa da ku. Don Allah subhanahu wa ta'ala ya bambanta a cikinku wanda yake tsoronsa a fili da ɓoye, wanda duk ya ta'addanci bayan nan, to yana da azaba mai raɗaɗi. A wannan ayar ita ma tana cikin ayoyi guda takwas waɗanda hukunce-hukuncensu ba ce ayan da ke bayanta, amma dai nan muƙaddimar ayan ce. Hukunce-hukuncensu suka taƙaita da suratul Ma'ida. Allah subhanahu wata'ala yana mana nuni ne a cikin waɗannan ayoyin akan wasu abubuwa. Daga ciki, wato, mu gane ainihin manufan addini aminci da amintarwa. Shi yasa sai Allah subhanahu wata'ala ya ware wasu watanni a cikin shekara, aminci da amintarwa. Sai Allah ya ware wasu watanni a cikin shekara, aka kuma shata wani waje a tsakiyar duniya, a tsakiyar duniya aka ce to nan wajen wajen aminci, duk wanda ya shigo ba mutum ba, har dabba, har dabba idan ta shigo wannan wajen tana cikin aminci, amintacciya ce. Domin a koya wa sauran wuraren duniya, don abu in ya fara daga tsakiya, yaɗuwan shi a sauran duniya ana ganin mai sauƙi ne. Domin wannan namuzaj ɗin, wannan model ɗin da Allah subhanahu wataala ya samar mana ya zama abin da za a iya ɓabbaka shi a sauran sassan duniya in an so a yaɗa shi. Don haka dabbar farauta ma, dabbar farauta ma sai Allah subhanahu wata'ala ya ce tana cikin aminci a wannan wajen. Kana ji, kana gani, kana sha'awa. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala, akramakallah, a matso kusa mana. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce zai jarabce mu, saboda jarabawa ne, jarabawa ne. A ga rai tana so, amma kuma Mutum ba zai, Allah subhanahu wataala ya hana a taɓa ta. To kuma ba dabbobi ba, ko ɗan adam, malamai suka ce kana ji kana gani a wannan wajen mutum zai ga wanda ya kashe babansa, wanda ya kashe masa baba misali, yana ji yana gani sai kallo, yana ji yana gani zai ga wanda ya masa wani babban laifi. To amma sai sallamawa a wannan wajen. Kai ba mutum ba, ba dabba ba, har itacen wajen yana cikin aminci, har itacen wajen ana so. To kuma daga cikin darasi bayan aminci da musalama, Allah subhanahu wataala yana koya mana wani darasi kuma ƙari. Menene ƙarin darasin? Shine kai ɗan adam da aka ɗaukaka ka tsawon rayuwanka, to a koya maka saukar da kai ga sauran halittan Allah kuma. Saukar da kai ga sauran halittan Allah, sai kana ji kana gani kamar yadda muka faɗi a baya, ka je kana saukar da kai ga dutse kana sumbatan shi. Kana ji kana gani itace ba za ka iya karya shi ba, dabba ba za ka iya raba ta da rayuwanta ba, kai ma ka zama mai sunkuyar da kai ga sauran halittan Allah a wannan wajen. To amma kuma sunkuyar da kai wanda a hakikanin shi sunkuyar da kai ga Allah ne mahaliccinsu. Dan da sunkuyar da kai gare su ne sai ya zama bautan gunki, sai ya zama baka da bambanci da mai bautan dutsen, ko kamar yadda muka faɗi a baya. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya aje maka duwatsun guda biyu, ɗaya ka je ka sumbace shi, ɗaya ka je ka jefe shi. Kuma duka a cikin biyun kana ibada ne ga Allah. A cikin wanda kake sumbata, da Allah subhanahu wataala wanda ake sumbata ya ce a jefa, da ya sha dutse. Da wanda ake jifa Allah ya ce a sumbata, da haka za a je a sumbace shi, domin mahaliccinsa ake wa ibada, umarninsa ake bi. Saboda haka a ƙarshe ana koya mana biyayya ga umarnin Allah a cikin kowane yanayi. Saboda haka wannan bi'an bi'a ce ta tarbiyyar ran mu'mini. Shi yasa ina yawan ba da labarin wani almajiri ko wanda ya tashi zai je aikin hajji daga Misra. Bayan ya je ya dawo, malaminsa yake tambayan shi yaya hajji, ya ce an je an yi hajji. Ya ce yaya? Ya ce ai mutane bana zo ka gani yanda aka cika, kuma sannan abinci baya yankewa. Kaza ce ana maka maganan hajji kana maganan duniya. Hajji fa aka ce, hajji yana nufin nufan Allah. Ana maka maganan nufan Allah kana magana. Ya ce to ni gaskiya ban gane me kake nufin malam. Ya ce da ka kama hanya ba ka cire kayanka ba? Ya ce eh na cire. Ya ce da ka cire ka fita daga duk sifofinka na bashi na ɗan adamtakanka, ka ɗauki sifofi na maɗaukakan ɗabi'u na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ko takallaqu bi akhlaqillah ɗin nan da ake cewa. Ya ce a gaskiya ban gane ba. Ya ce ka fita daga duniya ka yi tajarrud daga sarranka gaba ɗaya? Ya ce a'a ban yi ba. Ya ce to ai baka cire kaya ba, kana nan da kayanka a jikinka. A zahiri dai ka cire kaya, amma a hakika kayanka na nan a jikinka. Ya ce ka sa likkafani? Ya ce na sa likkafani. Ya ce ka mutu ne? Ya ce a da raina, da na mutu da ka gani. Ya ce a to ai baka sa likkafani ba, domin ai wannan gwadon da ake sawa ai likkafani ne, wanda ya bar duniya ne gaba ɗaya ya nufi Allah. Ya ce ka yi talbiya labbaika Allahumma labbaika? Ya ce ka ji kiran da ka amsa ɗin, ka ji shi? Ya ce ban ji ba. Ya ce to wa ka amsawa? Saboda haka dai a taƙaice wannan bi'a ce wacce ake koya wa mutane tajarrudi ga Allah subhanahu wa ta'ala daga wani Allah gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon koyan wannan darasin da ake maimaita mana duk shekara da wannan manufa ɗin. Ya ayyuhal ladina amanu la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum. Watan Allah zai jarabce ku kamar yadda muka ce jarabawa ne, saboda rai tana so amma kuma Allah ya hana. Kuma ka san a ɗabi'ar rai duk abin da aka hana ta. Wani mawaƙi yana wa zadani kalafan fil hubbi an muni'at ahabbu shay'in ila al-insani ma muni'a. Ko wato ɗan adam ba abin da yake so kamar abin da aka hana shi, amma ya gada ne shi ɗan adam ba ya gada ne daga babanmu ko aka ba babanmu komai a aljanna, Aka hana wasu abubuwa da ba su kai sun kawo ba ko wani abu kwara ɗaya, sai ya zama rai kuma ya ta'allaka da wannan abin da aka hana ɗin. Shaiɗan ya zo ya sawwala. Don haka wannan babban jarabawa ne ga bayi Allah subhanahu wata'ala yake masu, ga abu ga nama a hannunsu amma ba za su iya taɓa ba. Tanalu aidikum, kaman irin ƴan ƴaƴan tsuntsaye wanda ta bari, me ake ce musu, wanda suke cikin irin wanda manzan Allah suka taɓa kawo manzan Allah ƙaran nan, ko wanda uwarsu ta taɓa kawo manzan Allah, man faza'a hadhihi bi wuldiha, ko ruddu laha wuldaha ko waladaha wuldaha. A irin waɗannan ‘ya'yan ƙananan koko irin su ƙwai haka da sauransu, makamantan dai waɗannan wanda duk su ma nau'in said ne. Wani ma hukum ko wanda kamar yadda muka ce a abin da kuke harbawa, kibiyoyinku da kuke harbawa za su iya samun su watan saboda tsananin kusancin ku da su. Liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaib. Wannan ayar, wannan wajen yana buƙatar bayani sosai. Malamanmu, malaman asha'ira, malaman ahlus sunna wal jama'a, idan suka zo wajen irin wannan sai su ce menene dan an ce liya alama dan Allah ya sani, dan Allah ya sani, to dan Allah bai sani bane? Ya billah. Dan Allah ya san wa ke san shi, wa ke tsoron shi da gaskiya daga zuciya da ikhlasi. Akwai wanda zai ce Allah bai sani bane? To ya ake yi da wannan ayoyin? Mu malamanmu sai su ce liya alama ɗin nan ana nufin dan Allah ya bayyana, ko da bayyanawa ga shi bawan ko ga wasu bayi, wato menene ilmu yake haifarwa? To wannan abin idan mutum ya sani, menene amfanin sani? Ba ba da lada ba? To Allah ya ba wanda ya yi lada, ko kyautatawa ga wanda ya sani, to Allah ya kyautatawa wanda ya aikata. Amma ba za a ce dan Allah ya sani ba, Allah bai sani ba ne? Suna nan da yawa irin wannan. In yamsasu qarhun faqad massal qawma qarhun mithlu wa tilka al-ayyamu nudawiluha bayna an-nasi wa liya'lama Allahu alladhina
آمنوا ويتخذ منكم شهداء.
Ga su nan irin su am hasibtum an tadkhulu jannata wa lamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu fikum wa ya'lamu as-sabirin. Ko ga can suratul hadid, wa ya'lamu Allahu man yansuruhu wa rusuluhu bil ghaib inna Allaha qawiyyun aziz. Haka dai suna nan, wal ya'lamu Allahu, wal ya'lamu Allahu. To shin Allah bai sani bane? Malamai kamar yadda nace na suna suka cewa ilimin Allah qadimi ne, ilimin Allah qadimi ne, kaman yadda Allah yake qadimi. Saboda Allah ya san komai tun kafin faruwan shi. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi zulumatil ardi wala ratabin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Ko Allah ya san komai. To amma muka ce Allah ya san komai, akwai iskali ɗaya, raddin da za a yi mana. To shin mu abubuwan nan da Allah ya sani su ma sun zama kadimai kenan, tunda Allah ya san su tun azalu azalil azali? Su ma sun zama kadimai kenan tunda Allah ya san su a cikin sanin Allah? Sai malamanmu su ce eh, abubuwan guda biyu ne. Akwai al-subutul aini, akwai al-ilmul ilahi. Al-ilmul ilahi wa thubutul aini. Watan samuwan abu, duk abin da ka gani yana da samuwa cikin ilimin Allah, to wannan kadimi ne, wannan samuwa. Yana da samuwa tabbatacce a aikace, wannan sabo ne. Kai ma mutum Allah ya maka wannan baiwar. Duk wani mai kere-kere da ka gani, galiban kafin ya kera abin, abin na kwakwalwan shi, yana kallon shi gashi a idansa. Ko yana so ya gina gida, shahararren mai zane ne, architect ne, yana son ya zana gida, yana kallon gidan a kwakwalwansa, zai zo ya ɗauki biro ya samar da shi. Kaga samuwa a ilimin mai zane ya rigayi samuwa a zahiri a aikace. To balle Allah al-musawwirul qadim. Su kuma isbatiyun 'Yan makarantar babban malami Ibn Taymiyyah. Sai su ce a'a, ba su yadda ba. Sai ce ai yanzu Allah ya sani. Amma yanzu Allah ya sanin nasu ba irin na 'yan kadariya ba, dan ka san 'yan kadariya ma suna cewa al'amru unfun. Wal iyazu billah. Sai su ce ilimin Allah kala biyu ne su a wajensu Ibn Taymiyyah da sauransu. Ilimin Allah kala biyu ne. Akwai ilimi kadimi na ya san komai da komai saboda ya faɗa. A ayatul kursi menene Allah yake cewa?
الذي يشفع يعلم ما بين أيديهم
Ya'lamu wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda. Haka ne. Ya san komai da komai. Sannan kuma wai akwai sabon ilimi da Allah yake yi tare da faruwan sabbin abubuwa. A fa yanda suke faɗa ba. Suna cewa akwai al'ilmul qadim, wannan sifan Allah al-qadim, al-ilmul azali. Sannan kuma akwai al-ilmul mutajaddid, wato ilimin da yake sabuntuwa tare da faruwan sabbin abubuwa. To amma ni abin da na kasa ganewa, shin wannan ilimin da yake faruwa tare da sabbin abubuwa da Allah yake sani tare da sabbin abubuwa yana ƙara wani abu akan wancan al'ilmul qadim din? A'a, ai wai ina tambayan su misali, in yana ƙarawa to ai ilimin Allah ba muhiqun bi kulli shay'in ba ne kenan na farko din, tun daga wani abu sabo da ya faru da wannan sabon ilimin ya ƙari wancan ilimin da shi. Idan kuma ba a ƙarawa to ai magana ɗaya muke yi. Sannan wannan al'ilmul mutajaddid din, shi abin da aka sani a nan din, kafin a san shi da menene, da ba a san shi ba ne? Da ka san duk wanda ya ce Allah bai sani ba fa ya kafirta fa. Duk wanda ya jingina wa Allah rashin sani, wal iyazu billahi, ya kafirta. Da ba a sani ba ne? Idan da an sani to mene amfanin sabon sani? Sannan ina son mu gane wani abu. Wannan ka'idan ina yawan faɗanta sama da shekara 20. Shi fa lokaci a wajen Allah daban da lokaci a wajena ni da kai. Jiya, yau, gobe ba mai bukatansa sai mai canzawa. Watan hawadith, abin da yake caccanzawa shine yake bukatan jiya da yanzu da gobe mai zuwa, ko ɗazu da yanzu da anjima, ko bara da bana da baɗi. Saboda mene? Saboda bara bai kai bana ba, baɗi zai fi bana, ko aƙalla ko da dai a shekaru. Duk abin da baya caccanzawa, wato in an ce ba a cancanzawa ba ina nufin banda kaman jama'a ba, wato samamme. Duk abin da ba samamme ba ne ba buƙatar lokaci. To shi Allah mahaliccin lokaci ne. Allah ba wani wai ɗazu da yanzu da anjima a wajen Allah subhanahu wataala. Duka wa ma amruna illa wahidatun ne kalamhin bil basar. Duka lokuta ɗaya ne wajen Allah. Ina yawan faɗi, ba ku ga wajen annabin Allah ba ma? Ana zaune a nan sai ya riƙa ce mutum ga ka cikin aljanna, ba ma farki ake yi ba. Ga ka cikin aljanna, na shiga aljanna na ganka, me kake yi ne, wace ibada kake yi ne ka sami wannan? Saboda duk zamuna sun zama mashi yanzu. Ko kuma a yana zaune ya riƙa gaya maka kaman ga annabi wane yana wucewa zai je aikin haji, ga shigan shi, ga irin rawaninsa, ga irin kazansa, ga irin rigansa. Duka lokuta sai su zama manzan Allah, kamar yadda waje duka yake cewa zuwiyat liyal ardu ɗin nan ko mashariquha wa magharibuha. To haka kuma zamani wajen kuma fa ba wajen duniya kawai ba, dan manzan Allah ya ce zuwiyat liyal ardu ne, amma hakika wallahi zuwiya lahul kaunu ne wal ainu ma, ba ardu ba ne kawai. In ba haka ba, ba yana zauna a masallaci, yana tsaye a masallaci ne yake mika hannu cikin aljanna ba? Yana tsaye a masallaci sallallahu alaihi wa sallam, zai dan taka kaɗan ya miƙa hannu cikin aljanna. Yana masallacinsa dan ya ciro inabin aljanna.
الله أكبر.
Kaga ba maganan wai ardu ba ne. Ardu kam ai dan kaɗan ne cikin ma zuwiya lahu sallallahu alaihi wa sallama. To haka lokaci kuma, to ballantana mahaliccinsa subhanahu wa ta'ala, ai shi ba wani maganan lokaci wai jiya, yanzu, gobe, da yanzu, babu a bin nisba li zatihi subhanahu wa ta'ala. Wannan abin shi ma halitta ne, lokacin shi ma halitta ne daga cikin halittun Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fatan mun fahimci wannan. To idan muka fahimci wannan, kaga gaba ɗaya ishkalin ma wai wani abu ya faru daga baya sannan Allah ya sani, ai bai taso ba. To dai mu liya'lam Allahu man yakhafuhu bil ghaib, abinda muka sani shine don Allah subhanahu wa ta'ala ya sakawa, domin abin da ake yi in an sani shine a kyautatawa wanda aka sani da'iman. Kuma mun faɗi kowace sifa irin waɗannan sifofin, in ka ji an ce Allah ya yi fushi, to ba fushi na inqibadul asariri da sauransu ba, a'a, ana nufin me fushi ke haifarwa, intiqami ko? To haka idan aka ce Allah ya yi, kama a ce dhahika a wasu hadisai, to me wannan yake nufi? Karɓa da yadda da wanda aka yi wa wannan abin. To wannan abin da hakan ke haifarwa, sifan ta ƙarshe ɗin ita ce ake jingina wa Allah, ba ita wannan sifan ta mutane ba ko ta bayi. Wallahu alam. Wa man i'tada ba'da dhalika falahu azabun alim. Wanda duk ya ta'addanci bayan nan, duk da ya ji wannan gargaɗin na Allah subhanahu wa ta'ala, amma ya toshe kunninsa, ya kama dabba, kaga dabba fa, dabba Allah subhanahu wa ta'ala ke wa wannan gatan, dabba Allah ke wannan gargaɗin, kuma waɗanda ake gargaɗi mutanen Badru da Uhudu ne fa. Wannan ayoyin ma a lokacin Hudaybiya suka sauka. To da sai ka ce mutanen Badru da Uhudu da Hudaybiya.
Allahu akbar.
Su ne fa ake gaya wa in kuka yi ta'addanci, kuka yi ta'addanci akan dabba, dabban abar farauta. To wanda ya yi yana da azaba mai raɗaɗi. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu.
يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوى عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره عفى الله عما سلف ومن عاد فينتقم الله منه والله عزيز ذو انتقام.
يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوى عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره عفى الله عما سلف ومن عاد فينتقم الله منه والله عزيز ذو انتقام. الله سبحانه وتعالى يتي يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku farauci a bar farauta, kada ku kashe a bar farauta, alhali kuna cikin ihrami, ko wa antum hurum, kuna cikin ihrami ko kanku libasul ihram, ko wa antum hurum, kuna cikin da'iran da yake harami. ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم. Wanda duk ya kashe a bar farauta da gangar, to sakayyan shi zai biya kwatankwacin abin da ya kashe daga namun gida, watan dabbobin gida. Yahkumu bihi dawa adlin minkum hadiyan baligal ka'aba.
Za a sami ma'abuta adalci guda biyu su hukunci cewa wannan abin da zai bayar yana daidai da wancan abin da ya kashe. Kuma sharaɗi ya zama hadaya abin, in har aka kawo ɗin to a ɗauke shi a kai shi haram, ba a hillu kawai ba, a ɗauke shi a kai shi haram sannan a yanka shi. Au kaffaratun ta'amu masakin, ko kuma ya ba da kafara na abincin miskinai. Au adlu zalika siyama, ko kuma kwatankwacin wannan adadin abincin, ya yi azumi kwatankwacin wannan abincin, liya zuƙa wa bala amrihi, don ya ɗanɗani sakamakon laifin abin da ya aikata. Allah subhanahu wata'ala ya yafa wanda ya riga ya wuce, amma wanda ya dawo ya maimaita, to Allah zai ɗauki mataki, zai intiƙami, zai rama wa watan wannan dabbobin da aka yi ma. Kuma Allah mabuwayi ne mai tsanani a cikin ramawa idan zai rama, wata ma'abucin intiƙami. Wannan ita ce hukuncin, kamar yadda muka ce wancan shimfiɗa ce ta hukuncin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kada a kashe dabbar farauta alhali ana cikin halin ihrami. Ko da yake malamai hadisi ma ya riga ya cire wasu, ko ya cire wasu malamai kuma sun yi kiyasin duk naman jeji mai cutar da ɗan adam akan waɗannan ɗin. Khamsun fawasik yuqtalna fil hilli wal haram, alhad'atu wal fa'ratu wal aqrabu wal kalbu al aqur. Ko kafin alhad'atu menene alhid'a, afwan, menene to hadisin dai, abubuwa guda biyar ana kashe su a cikin alhillu wal haram. Malamai suka ƙara ƙiyasi a kai, suka ce ƙari ma duk wani abu wanda zai cutar, saboda waɗannan abubuwan gaba ɗaya in aka kalli abin da suka haɗa za a ga sun haɗu a cikin cutarwa ne. Da saboda haka duk wani abu da zai cutar, zaki, damisa da duk wata dabba mai cutarwa tana cikin abin da ita ta shiga cikin istisna'i. To kuma dama ai said aka ce, aka ce said kuma abin da ake farauta don a ci. Saboda haka an san abubuwan da mutane dama sukan farauta don su ci al'adance. ومن قتله منكم متعمدا، متعمدا haka nassi ya ce. Ahmad ibn Hanbal kadai a cikin malamai ya tsaya tare da zahirin wannan nassi cewa muta'ammidan sai wanda ya kashe da gangar shine yake da wannan hukunci. To amma su sauran malamai suka ce to mu ya za mu yi mu san wanda ya kashe da gangar da wanda ba da gangar ya kashe ba? Ai ba za mu sani ba, saboda ɗayan uku ne, ko da ya zama da gangar, ko ya zama da mantuwa, ko ya zama da kuskure. Kuskure shine misali ya je kai hannu ya bigi wani abu sai ya kwaso wasu ƙwayaye sai su fashe misali, ko kuma ya je zai jefa sandan shi jikin wata itace sai ta sami wata dabba ta kashe ta misali, kaga kuskure kenan. Ko a'a da mantuwa ya gani yana so ya kashe amma ya manta yana cikin ihrami sai ya kashe. To idan mutum ya zo aikata wannan, ai ba za ka san wanne ne wanda ya kashe da gangar, wanne ne wanda ya kashe da kuskure ba. Saboda haka malamai dai suka ce kawai duk gaba ɗayansu, da wanda ya kashe da gangar da wanda ya kashe da kuskure duka kawai shi muta'ammidan kharaja makhrajal ghalib, ya zo ne a babin irin abin da ya fi yawa, abin da aka fi sabawa. To kuma ka san shi galibi dama kullum shi yake ɗaukan hukunci. Shi yasa malamai suke cewa duk wata ka'ida da ka sani, duk wata ka'ida da ka sani fiqhiyya ko usuliyya, to aglabiya ce. Aglabiya ce, wato a mafi yawan yanayi ne, amma ba a kullum da kullum ba.
Dole za a sami istisna'i. Don haka dai malamai suka tafi akan cewan wato in dai kawai mutum ya kashe dabba ga sakamakonsa, ya farauci dabba a lokacin a cikin haram, sawa'un shi a wato ya farauta ne ko an farautar masa ne. ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوى عدل منكم هديا بالغ الكعبة. Malamai suka ce wai kaga akan haƙƙin dabbobi ma Allah yake tsayawa yana kare wa dabbobi haƙƙoƙinsu, yake sharɗanta sai masu adalci, masu adalcin ma ba ɗaya ba biyu za a hukuntar akan haƙƙin dabba. To ina ga wanda za a hukuntar akan haƙƙin ɗan adam? Idan har akan haƙƙin dabba sai an sami masu adalci har guda biyu, kuma sharaɗin malamai suka ce ba wai su zama masu adalci kaɗai guda biyu ba, idan da za su yi saɓani to za a aji wannan hukuncin nasu gaba ɗaya, sai an ƙara samo wasu biyu har sai an samu an daidaita. Saboda zawa adlin aka ce, da haka in aka sami biyu misali, ba za a ce to ba za a samo biyu yanda zan yi bayani, sai aka sami biyu, sai wannan suka ce ya ba da sanu, ɗaya sai ya ce ya ba da sanuwa, ɗaya sai ya ce ya ba da raƙuma, to ba a sami daidaituwa ba, sai kuma a nemo wasu biyu. To idan aka nemo wasu biyu sai ɗaya ya ƙara cewa a ba da sanuwa, ɗaya ce a ba da raƙuma, har yanzu ba a daidaita ba. Ko ɗaya ce a ba da sanuwa, ɗaya ce a ba da rago, ba a daidaita ba. Za ka ce ai ga wani ya ce a ba da sanuwa, wani ɗazuma ya ce a ba da sanuwa, don haka an sami daidaito ba. A'a, sai duka hakamani ɗin su biyun sun sami ittifaki akan wannan abin. To sannan za a zartar da wannan hukuncin. Don haka wannan yana nuna mana muhimmancin kiyaye wa dabba ma haƙƙinta. Na yi ta kuka kwanakin baya, wata ina yi ta magana a lokacin kamar wata 4 da suka wuce ko wata 3, yanda wato na gani, kuma dai abu ne wanda ana nan ana yi ba a daina ba, kuma wallahi kan wannan Allah zai iya cire tausayinsa akan al'umma. Wallahi kar mu riƙa ganin su muna sako-sako da su. Duk wanda ba zai iya kuka a ji ba, ba zai iya kare kansa ba, to Allah yana kare masa haƙƙinsa. Kaga mutane sun ɗauki shanu sun cusa su a cikin mota, kai ka ce wato buhun hatsi ne. A murɗa kan sanuwa daga Kaduna har Kogi misali, ko daga Borno har Kano, kan tana makale, a hana ta abinci, wata na kan wata. Wallahi azabtarwa ne, kuma Allah subhanahu wa ta'ala na shigar da mutane wuta saboda wannan. Mun ga dai mun san hadisin wadda ta tare mage ko? Ta hana ta ruwa da abinci, ya zama dalilin halakar da ita, dalilin azabtar da ita. Saboda haka yan uwa, wallahi ba ƙaramin haɗari ba ne, amma mafi girman laifi a nan fa yana komawa kan hukumomi ne. Hukumomi, gwamnatoci su ya kamata su yi dokoki, ko dai su dakatar da safaran dabbobi a irin wannan yanayin, a riƙa yankawa ana gyarawa ana safaran naman, ko kuma a samar da nagartattun hanyoyi, ko nawa za a kashe. Dama ita gwamnati an yi ta fadan ta rage wa talakawa wahalan abubuwa ne, saboda haka ita sai ta samar da hanyoyin safara ɗin, ta hanyar jirgin ƙasa ne, ta hanyar manyan motoci ne, ko ta wace hanya ne, dabba ma ya kai inda za shi cikin karamci. Amma wallahi muna ganin wannan abin muna rainawa, to zai iya zama dalilin azabtar da bawa. Kuma in ka tambaye su ba su da wani uzuri sai in ba su yi haka ba za su ci riba ba, saboda ba za su ɗibi adadin dabbobin da suke so su ɗiban ba. Wannan ba uzuri ba ne a wajen Allah.
Mu ga dai yanda Allah anan dabbobi yake karewa haƙƙi, yana cewa a nemo adalai guda biyu, kuma sai ra'ayin adalan ya haɗu sannan a yi hukunci. Abin da za su yi ɗin nan to dole hadaya ne, dole ya je baligal Ka'aba. Mun sani dai ijma'an ba ana nufin baligal Ka'aba ya isa ɗakin Ka'aba bane, ana nufin ya isa haram ne, wata a yanka shi a haram. Wasu malamai sun sharɗanta ya haɗa hillu da haram kamar dai sauran hadaya, wasu kuma ba su sharɗanta wannan ba, suna ganin ko a haram ɗin aka saye shi aka yanka shi yayi, saboda baligal Ka'aba ce aka ce, ba a ce dole ya haɗa hillu da haram ba. Au kafaratun ta'amu masakin, ko kuma ya ba da kafaran abincin miskinai. A nan malamai tun ma a wajen hadayan an yi ta saɓani, a shabahu ne ma'auni ko kima ne ma'auni? Da kiman dabban za a yi amfani ko da kama, watan dabban da take kama da ita, don akwai dabban da ta yi kama da wata amma kiman su ba ɗaya ba ne, ko saboda ƙila darajanta, kamar giwa yanzu misali, kaga giwa tana da wasu abubuwa a jikinta da ake bukata, a jikinta yana da daraja, yana da tsada na musamman, ƙashinta yana da daraja, yana da tsada na musamman, ko da saboda haka kaga akwai wani abu mai kima na musamman a cikinta, da haka ba za ka auna ta kawai da duk wata dabba mai daidai girmanta ba, inda za a samu misali. A kasan akan sami wasu irin nau'o'in shanu wanda sukan kai girman wasu giwayen, to ba za ka ce okay to shikenan wannan sanuwan saboda akwai wasu abubuwa. Da haka dai da yawa daga malamai sun tafi akan kima, wato dabban da kimanta yake daidai da kiman wannan dabban, wanda wannan masu hakaman din za su ce to kiman wannan ya kai kiman wanda aka kashe, saboda haka zai biya da wannan dabban ya hadayanta ga al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baligal Ka'aba, wato mazowa hajji. Au kafaratun ta'amu masakin, ko kuma ya bada kafaran abinci a sadakar ga miskinai. Ji dai yanda Allah yake tausayin talakawa, yake tausayin mabukata, duk yanda za a yi a nemo masu hanyar da za su samu a daga jikin masu hali. Har laifi in aka yi wa Allah, yanda za a huce fushin Allah shine a baiwa talaka. To ai laifi nawa muke wa Allah? Ai wannan ya nuna maka sai kai ta ba talakan kawai, kai ta ba mabukacin, ba sai ka jira ka yi laifin da yake bukatan kafara ba, dan baka sani ba kila ka yi laifukan kafaran da yawa. Shi ma malamai suka ce a kiman shi za a duba, wasu kuma suka ce a'a nauyinsa. Har suka ba da misali da yake lokacin ba su da awon da zai iya ɗaukan giwa a auna ta, ba ta da scaling da za ta ɗauki giwa. Suka ce idan kaman giwa ce to shikenan sai a ɗauke ta, sai a saka ta cikin jirgin ruwa, gwargwadon yanda jirgin ruwan ya nutse a ƙasa, daidai inda ruwan ya kai, jirgin ya sauka cikin ruwa, sai a ɗauke giwan, sai a yi ta zuba hatsi har sai shi ma ya kawo daidai gwargwadon yanda wannan jirgin ruwan ta nutse, yanda wannan giwan ta sa jirgin ruwan ta nutse. To shikenan sai a raba wa miskinai kowa mudu ɗaya. Mun yi bayanin menene mudu ɗaya jiya ko shekaran jiya, kwanan nan dai. Kowa mudu ɗaya, wato mudu ɗaya a rabin kilogram da ɗigo, watan 0.6 a Malikiya, a Shafi'iya 0.9 5, 0.5.6 a Malikiya, a Shafi'iya 0.5.9. Amma a wajen malaman Hanafiya double ɗin na Malikiya. Mun yi magana har da ba da kisan Alƙadi Abu Yusuf. To sai a bada wannan adadin mudu ɗaiɗai ga kowa. Au adlu zalika siyama, ko kuma yayi daidai adadin wannan mudu mudun na azumi. Saboda haka idan mudu 100 ne sai yayi azumi 100, idan mudu 200 ne sai yayi azumi 200, ko mudu nawa ne, idan mudu 1000 ne sai yayi azumi 1000. Saboda dama liya zuqa wa bala amrihi Allah ya ce. Amma wasu malamai suka ce a'a, ana iyakancewa, ya danganta da nau'in dabba. Na farko dai Babu wani azumin kafara da aka ruwaice shi a cikin sunna da ya wuce 60, har akan kowane irin laifi, har akan kisan kai, wanda shine mafi girman abin da za a iya yi. Da saboda haka ba zai yoyo a sai ko da yake wannan hurum ne, haramci na waje ne, watan saboda Allah ya haramta ne ya ƙara ma wajen wani kima na musamman. To amma dai ala kulli halin suka ce ba wata kafara da za a yi sama da haka. Saboda haka idan babban dabba ce kamar irin su raƙumi da sauransu, sai suka ce to za a yi kamar azumi 40. Idan matsakaiciya ce za a yi azumi 20. Idan kuma ƙarama ce, to dai aka mu danganta da hukuman da su adlani din, a zawa adlin din suka yi, to shine za a yi, amma dai ba zai taɓa wuce azumi 60 ba. Wa man ada fa yantakimu Allahu minhu wallahu azizun intiqam. Duk wanda ya dawo ya ƙara aikatawa, to Allah fa zai fushi da shi ya ɗauki mataki. Allah mun tuba. Kuma Allah subhanahu wataala mai buwaya ne kuma mai tsananin intiqami. Allah ya kare mu, ya fi mana. Uhilla lakum saydul bahri.
أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
إن شاء الله. أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما واتقوا الله لعلكم واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
الذي إليه
Hankali na ya tafi, an ce akwai wata baiwar Allah da ta zo tana so ta musulunta.
Allahu akbar.
Don haka ina ganin mu dakata A laƙana mata kalma.
Gaskiya. Alhamdulillah.
Masha Allah. Ba sai ta shigo inda kyamara zai ta ɗaukanta ba. Ba sai ta zo inda kyamara zai ɗauke ta ba. Ta tsaya daga nan. A ba komai, ta tsaya inda take. Ya sunanki? Okay, what is your name? You are Anne. You want to revert to Islam. That is very good. Alhamdulillah. You are going to say with me what I'm going to say. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Masha Allah, Masha Allah. Alhamdulillah. Masha Allah, Masha Allah. So the meaning of what you just said is you bear witness that no deity worthy of worship other than one God, that is Allah subhanahu wa ta'ala. And the Prophet Muhammad is a messenger of Allah. Isa alayhi salam, that is Jesus Christ, is also a messenger and not a god. You bear witness to that. Alhamdulillah, you are a full Muslim. If there is any name in Islam, an Islamic name that you want to choose, you prefer, we can recommend
I don't really know Some of, yes.
the names.
So I can't really choose.
I understand.
I don't if you're like the person which I know you are, you can give me a name.
Okay, let me give you a name.
Yes.
I'm giving you Khadija. So you are from today Khadija Ann. You will still maintain your original name, no problem with it. Inshallah, our brothers, there are female aid members. They will guide you on how to perform Islamic rituals. Inshallah. We are now during the period of Ramadan. So if you are not during your menstruation period, you are going to take niyyah and start the fasting with us from tomorrow. Inshallah. Inshallah, they will continue to guide you. You are welcome. Do you have any personal request or something?
I think I'll come back.
Okay, later. To accept the Alhamdulillah. So you are most welcome. Alhamdulillah. MashaAllah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Maraba da Khadijatul Kubra.
Alhamdulillah. Allahu akbar.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan fa'al ne, alaman alkhairi ne.
Allahu akbar.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Masha Allah. Allah ya mata albarka.
Amin.
Allah ya albarka. To za mu dakatar da karatu haka nan. Insha Allah gobe sai mu tashi uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum
Jazakumullahu khairan.
Domin a mun sami kammala karatu mai daraja sosai. Kammalawa da karɓar musulunci babban abu ne.
Eh, gaskiya. Alhamdulillah.
Bakina ne yana ta bushewa ƙwarai. Za mu amsa tambaya ɗaya biyu, kamar wannan ma bai dawo ko? To za mu jira. To alhamdulillah. A wannan yana tambaya, saboda yau ma juma'a ne, a yi haƙuri za mu ɗauki tambayoyi uku kawai mu amsa, ba dole sai shida ta yi ba za mu tashi. A riƙe sauran nan. Na farko yana tambaya, yana son ƙarin bayani akan a sana'an cryptocurrency. Shin kuɗaɗen da ake samu sun halatta? Shi fa abu yawanci halacci da haramci yana shigowa cikin shi ta yanda aka yi, ba a cikinsa shi kansa ba. Idan gwamnati ta ce ta yadda ita kuɗinta daga yanzu, me ake ce masu? A ba takarda ba ne, me sunan shi? Shikenan. Ba takarda ba ne. Ayin ka lura ko mu yanzu transactions ɗin da muke yi, za a ga mutum kila ya yi transactions ɗin naira biliyan 1, amma da ƙyar a ciki ya yi na naira miliyan 10 da takardan kuɗin. Da figures ne kawai, arkam ne. Gwamnati ta ce yana da wannan kuɗin a aje, shikenan fa. Ko gwamnati ta ce yana da wannan kuɗin a aje, shikenan sai ya ta kawai lissafi. Wannan wajen masanan tattalin arziki, wato inda za su gaya mana yadda wasu ƙasashe da suka mai da kuɗinsu ma'auni suka cuci sauran ƙasashen duniya a daidai nan wajen, to za su wallafa littafi akan wannan. Allah ya gyara mana. Wani ya zo yana mun bayani irin an sa shi wani aiki, to aiki ne da ya shafi dai wani aiki da su suke buƙata a ƙasa. To sai yake nuna mun irin kuɗaɗen da aka aje masa, irin duk abin da sai ina mamaki, irin ɗan abu kaɗan za a ce kuɗi mai matuƙan yawa. Ina mamaki. Ya ce a'a, ya ce to kai kana mamaki, su ba ba kuɗin fa, figures ne kawai suke da kuɗin fa, dalar ce tasu ce. In suka ce yanzu sun yi crediting account ɗinka da dala kaza, shi kenan ya zama an yi crediting ɗin. Alabashi kuma yaya za a yi wannan kuma ya rage nasu. Da saboda haka abin da nake so in ce, duk abin da shi yasa Imam Malik yana da wata magana, ya ce da ɗan adam zai ɗauki wato fata ya ce ya mayar kuɗi, a wajen shi ya zama kuɗi, saboda ya ambaci cewa zan ƙi a ce an yi ƙari a ciki, wato zan sa lakarihtu ziyadata fihi. Saboda haka abin da nake so na kuma muka tuna, ai magabata sun yi abu da yawa. Don haka shi kuɗi abin da gwamnati, in aka ce gwamnati ana nufin regulatory body, ta ce ta yadda wannan abin kuɗi ne. Gwamnati a nan kamar CBN kenan, ta yadda wannan abin kuɗi ne. Mai bayarwa da mai karɓa duk suka yadda wannan abin kuɗi ne, mai saya da mai sayarwa. Kuma akwai regulatory body, kuma yana da ƙima. Wannan ɗaya sunan shi ɗaya, wannan ɗaya sunan shi ɗaya, ko wannan guda ɗaya sunan shi 100, wannan guda ɗaya sunan shi 1000. Shikenan sai su yi mu'amalansu ko menene ko menene. To amma a cikin mu'amalan haram da halal ke shigowa, kamar yadda a cikin mu'amalan kuɗi riba take shigowa ko. So da wannan maganan ba wai na ce cryptocurrency gaba ɗaya ya zama halal ba, na ce Ya danganta da ya aka same shi, ya aka gudanar da shi. Shine zai mai da shi halal ko haram, musamman idan regulatory agencies na ƙasan sun amince da shi. Ya ce menene bambancin da ƙuri'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yi wa iyalansa da ansab da azlam da na yi magana a baya? To, ai na yi bayani jiya, kila tambayan an rubuto ta tun kafin a yi bayani. Ina ganin shekaran jiya na yi wannan bayanin. Wato shi ko jiya. Wato shi ƙuri'a, ana yin ƙuri'a ne idan mutane da yawa suna neman abu ɗaya, kuma ba a son a nuna an fi son wane ko an fi kula da wane, sai a ce to ku yi ƙuri'a, wanda ya ɗauka rabon shi ne, an bar abin a hannun ƙaddara kenan sai mai rabo. Shi ko wannan bokaye ne, bokaye ne kamar dai yanzu irin masu zuwa wajen 'yan duba ɗin, abu ɗaya ne. Ɗan duba ma ai boka ne, yana ce maka yana wakilcin Allah ne. Zai nuna maka ga wani abu in ka same shi Allah ya ce ya yadda kai, in baka same shi ba Allah ya ce bai yadda ba. Illan yana ɗaura yardan da rashin yardan a wajen Allah, cewa Allah ya yarda da wannan, in ka yi to ka fita ka tafi, in baka samu ba to ka fasa, za ka yi wani aiki kai kanka, kana taraddudi tsakanin abu biyu, aikatawa ko rashin aikatawa. Sai ya ce maka to in ka sami wannan to Allah ya maka umarni ka tafi ka yi, in ka sami wancan to Allah ya hana ka karka yi, amma ka aje rago ko ɗan akuya ko kaza na sadaka kafin a yi maka wannan. To wannan haramun ne. Ina fatan mun fahimta, wannan haramun ne. Amma shi wancan ƙuri'a ne tsakanin mutane domin kada a nuna an fi son wani. Lokacin da husuma ta faru ko mutane sun ƙi yarda, dukansu kuma suna da haƙƙi madaidaici a cikin abu, to shikenan bari a yi ƙuri'a, wanda ya fara ɗauka rabonsa ne. Ina fatan mun fahimci bambanci. A wato shi wancan bokayen shekaran jiya da na jiya da na yau duk abu ɗaya ne. Wanda zai ce maka na tsaya ina wakiltan Allah ne, ina wakiltan Allah ne a cikin ƙaddarar rayuwanka, boka ne. Ina fata an fahimta. A cikin ƙaddarar rayuwanka boka ne. Allah yana son kai mu'amala da shi kai tsaye ne a cikin waɗannan abubuwa. Kai tsaye. In kana da buƙata, roƙi Allah, amma je a duba maka ya tauraron ka, za ka samu ba za ka samu ba, yaya kaza. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko gaskiya suka faɗa ƙarya suka yi. Duk shekara sai na yi wannan magana saboda ina garin 'yan boko. Zan maimaita, zai zama ma ƙarshen abin da zan faɗi. Zan maimaita. Kuma ina fatan Allah ya sa dan Allah nake faɗi, kuma Allah subhanahu wataala ya sa mu tarayya cikin ladan wannan magana. Idan daidai ne, Allah kuma ya yafe mana idan kuskure ne. So da yawa mutane suna ruɗuwa da wani abu, shine suna ɗauka yardan Allah yana da alaƙa da an yi an sami abin da ake nema. Na je wajen shi, ai ina faɗa masa buƙata ta, kan in koma gida buƙatar ta biya. Ko ya ce in wani abu ina yi kaman an yanka wuƙa, yanka wuƙa ake cewa ko menene? Kaman yankan wuƙa. Saboda haka sai su ɗauka wannan abin alaman wannan mutumin yardajjen Allah ne, ko kusa ba su da alaƙa. Shaiɗanu ma sun fi nasara a wannan abubuwa. Shaiɗanu ma, shaiɗanu sun fi nasara. Za ka ga mutanen Allah, su Allah subhanahu wataala ma zai yiwu ya bar su da kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai yi in ba wani mutum in hana wani, wanda na hana kuma na fi son shi. Shi kuma wanda na ba, na ba shi ne saboda kada wannan hana shi din ya sa ya je ya zama shi dalilin faɗa wuta, Allah ya kare mu. So dan Allah mu fahimci wannan, ba yi su da wata alaƙa tsakanin yayi na ga biyan buƙata da wannan abin da ya yi daidai ne. Ya bani wani sirri, na gwada, na sami biyan buƙata. Baya da alaƙa wannan sirrin daidai ne wajen Allah. Ba su da alaƙa, kuma ba shi da alaƙa da wannan mutumin mutumin Allah ne.
Ba su da alaƙa. Mai yuyuwa ya zama daidai ne, mai yuyuwa ya zama ba daidai ba ne, wato ba muqtaridan ba ne. Mai yuyuwa mutumin ya zama na Allah ne, mai yuyuwa ya zama ba na Allah ba ne. Dan ana batar da mutane da yawa, har kiristanci na ga waɗanda suka koma ta dalilin wannan. Ya yi rashin lafiya, ya je wajen likitoci, ya je wajen malamai addu'a, ya je wajen kaza, wani fasto ya bashi ruwa ya sha, ya tashi ya warke, shi kenan sai ya ce kiristanci ne gaskiya. Na ga da ido na wanda ya koma Christianity saboda haka. Suraken uwa, a yi taka tsantsan da wannan babbar fitina ce, kuma nubba ce da mahalaka ce, tana zama dalilin halakan mutane da dama. Da yawa daga wanda kake ganin su yankan wuka ɗin nan, da yawa daga cikin su a matsafa ne, ba yardan Allah suke nema cikin abubuwan da suke aikatawa. Dan haka a yi taka tsantsan. Allah ya taimake mu. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.